A daidai lokacin da manya-manyan kafiran duniya irin su Mike Arnold da sau wasu 'yan majalisu na America suke condemning ɗin tikitin Obi da Kwankwaso, suke nuna ƙiyayyarsu a fili akan tikitin Obi da Kwankwaso. A daidai wannan lokacin shi ma Bulama Bukarti da wasu makamantan shi su ma sun fito suna nuna ƙiyayya ga wannan tikiti. So amma me yasa kafiran duniya suke nuna ƙiyayyarsu ga tikitin Obi da Kwankwaso? Saboda su a gurinsu wannan tikitin tikiti ne da ya ƙunshi wanda ya kawo shari'ar Musulunci a Najeriya. Mutumin da ya fara kafa shari'ar Musulunci a jihar Kano, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Su ƙiyayyarsu suna masa ne akan cewa shi yana da ra'ayi na shari'a. So a nan kuma still su kuma nan 'yan Bulama da makamantansu su ma suna nuna ƙiyayyarsu a bisa ganin cewa wannan tikiti ba na Musulunci ba ne ko ba na musulmi ba ne ba. So me ya kamata mu sai mu tsaya mu duba mu gani da hankalinmu. Na farko, duk abin da ka ji Bature ya zo yana kushe maka shi, ya zo yana kushe shi, ba su duba cewa a'a, Peter Obin nan fa Kirista ne ba. Kawai duk idansu ya kai kan Kwankwaso ne. Ba su duba cewa Peter Obin nan ɗan kudu ne ba. Ba su yi maganan Peter Obi ɗan Biafra ba ne ba. Tiket ɗin gaba ɗaya, tun da har ya ƙunshi Rabiu Musa Kwankwaso, kawai a gurinsu wannan tiket matacce ne. Kuma Mike Arnold ɗin nan, ina tunanin yanzu duk America babu mutumin da ya saka Najeriya a gaba yake yaɗa bayanan ƙarya da ƙage akan addinin Musulunci da musulman Najeriya sama da Mike Arnold. Ku je ku bibi shafin shi na shafin Mike Arnold, ku gani yadda yake nuna tsantsan ƙiyayya. Kuma ƙiyayyar da yake nunawa za ta baka mamaki, saboda me? Ƙarairayi yake haɗawa. Ya ce sarkin musulmai na Najeriya ma shine yake ba wa 'yan ta'adda makamai. Duka haka kai akwai taro da ya haɗa na wasu daga cikin manya-manyan mutane a America, 'yan majalisu da 'yan kishin addini da wane. Ya haɗa taro na mutane ya fi minti 40 yana ƙage da sharrace-sharrace a kan musulman Najeriya. So babban abin da nake so mutane su duba shi ne, duk wani abu da kaga kafirai waɗannan na America da sauransu, duk wani tiket da kaga sun fito suna sukan shi, to wallahi tiket ne mai kyau, ka riƙe shi hannu bibbiyu, saboda su daman maƙiya ne, kuma ba sa taɓa ɗaukan wani abu wanda suka san zai amfane ka kai tsaye su baka shi. In suka ga za ka samu, za ka waye, za su zo su dakushe ka ne. Sun fi yadda da irin su Tinubun da su wane ne su dinga karɓa suna dagula ƙasa suna lalatawa. Waɗannan ejojinsu ne. Amma duk wani tiket da za ka ji Turawa sun fito sun soke shi, kaga sun fake da shari'a, sun fake da shari'a, but ba ainihin shari'a ce a gabansu ba. Abin da ke gabansu shine ƙasar za ta gyaru, abincinsu zai ƙare, cin amanan da suke mana da financing ta'addancin da suke yi zai daƙile, finances ɗin da suke yi illegal suna kwasar resources ɗinmu na Najeriya zai ƙare. Haba, mu yi amfani da tunaninmu mana, mu fa ba mahaukata ba ne. Wallahi tun da kaga su Mike Arnold sun fito suna magana akan tiket ɗin Obi da Rabiu Kwankwaso, suna condemning wannan, recently gashi nan inda yake condemning wannan tiket ɗin, yana cewa zai yaƙe shi, zai yaƙi tiket ɗin iya iyawar shi, saboda ya tabbatar da cewa Obi da Kwankwaso ba su nasara a zaɓen nan ba. Tinubu gaba kenan. A case ɗin Deborah, Mike Arnold Cewa ya Deborah, Musulmai sun haɗu sun kashe ta, sun ƙona ta, saboda ta fito ta yi posting ta ce, "Ye Yesu ya bani sa'a, na ci jarabawa ta." Wannan wai shi yasa Musulmai suka je suka kashe ta, saboda tsabar sharri irin na Bayahude, ko in ce ɗan iska. Duk da kisan, let's say, ba daidai bane ba, but me zai hana ka fito da ainihin me ya faru? Yarinyar nan ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Musulmai sun fusata, a garinsu ne sun kashe ta. Amma ba zai faɗa ba, sai ya juya abin. Su kuma a can duka yana brainwashing ɗinsu ne, sun taru a gaban shi, ya nuna musu cewa ai shi ya zauna a Najeriya tsawon shekaru, ya yi kaza, ya je kaza, ga halin da ake ciki, ya kawo takardu, ya presenting, ya ba su references, yadda suke yi. Ya kawo citing irin su ne Sheikh Mahmud Gumi, irin su Sarkin Musulmi da mai wanda fadar Sarkin Musulmai ma kanta ya kamata ce ta fito ta yi attacking ɗin shi. Ina 'yan bokon arewan da za su iya fitowa su yi magana? Influencers su fito su challenging ɗin abin da ya faɗa, amma babu, narration ɗin ya tafi a haka. So waɗannan mutanen su ne za su su nuna maka wai, su ce maka wai ticket ɗinka wai bai da kyau, kuma kai da yake ki dabba ne kai, sai ka yadda. To mu Obi, Kwankwaso su zami 2027. We are okay, insha Allah. Duk wani azalimi, mutanen nan guda biyu da blueprint ɗin Kwankwaso da blueprint ɗin Peter Obi suka haɗa guri ɗaya, sun isa su gyara Najeriya ciki da waje. Ku je ku bibiya, ku je ku yi bincike, ba a magana da ka.